Na miki magana ki duba mu wana na miki zaki ce mini kin winning ina?
Wallahi tallahi baki isa ba sai kin Na dakata.
Wallahi baki isa ba na rantsa miki.
Ya kuke ta yi mana hayaniya ne? Na san ku fa da rikici sai ka ce zakaru.
Aksa.
Kuɗi na za ta bani.
Wani kuɗi zan baki? Kina bi na bashi ne?
Bisa ga yadda na fahimci game ɗinku kamar James ta cike ki ko? James, na san halinki za ki iya yin cirge kuma baki ci ba. Idan har kin tabbatar kin cike, to ki tsaya a caji ki in ba a ga kati ba eh sai ta baki kuɗin ki.
A caje ni?
A caje ta dan nima haka ta mun jiya.
Na rantse da Allah a caje ta sai kin fito da su.
Shi kenan a caje ne ɗin mana sai me?
To tsaya a duba ki James.
Aha, you see? You see your life? You see? Munafuka, na sani daman boyewa kika yi. Duk wani harkan wannan abin sai kin yi ojo.
To ai wannan na ɗazu ne ba na yanzun nan ba ne.
Wani zaki ma wayo. Tun ɗazu muna faman yin abu ki ɓoye abu ki ce wani menene?
Alhaji yana kira ni.
Alhaji to Allah ya sa alheri ne.
Baran ansa. Halo? Alhaji na na kaina. Haba. Wani jin daɗi ka tafiyanka ka banni a Najeriya kawai ka ce min ina wani jin daɗi. Ina fita kuma. Ni babu inda nake zuwa kaga daga gida sai cikin ɗaki. Eh na ji na yarda. Missing you more.
Lafiya?
An samu wani munafikin da ya je gaya ma Alhaji wai ina fita da wani.
Daman ke baki sani ba, ai duniyar mu ta yanzu ba dabba ake kiwo ba mutum ake kiwo. So ya kamata dai a hankali ko?
Ba kun san wani abun mamaki ne? Wai har da ce min idan fa yayi confirming ya tabbatar da maganar da aka gaya mishi zan sanar sai dai in nemi wani ba shi.
Wow.
Dan Allah kin ji wani abin renin hankali. Shi fa ba mijinta ba ne amma sai wani sharuɗa yake ta kafa mata.
To ke dama baki san bariki ba, ai dadiran da kuke a banza ne, bariki yanzu kika fara ta, me ne ranki zai ta hankalinki ma zai ma tashi. What is there? Please just forget about him and start a new living.
Bariki bai yi ba.
Ina kuwa ta yi.
Inda ma a ce mijina ne na sunna, kin ga ko dan lada na yi mishi biyayya, amma namijin bariki?
Tun a yanzu kina da dama, wannan me kika yi tunda kina cikin ta? Ko me kika ci gawata?
Sorry fa.
Sorry.
To yanzu ya za mu yi kenan?
Na tabbata munafikin da ya je gaya ma Alhaji wannan maganar ba barin mu zai ba zai ci gaba da bibiyar mu duk inda muka tafi.
Yanzu na daina zuwa gurin ki kenan.
Kar ka damu, ba za mu daina haɗuwa ba, amma zan san hanyar da za mu bi mu canja taku.
Allah raba mu da munafiki.
Amin. Yaushe ne tafiya bikinmu Maiduguri?
Gobe ne.
Allah ya kai mu.
Gobe da safe sai mu ci gashi. Zuwa Maiduguri akwai nisa. Ya kamata mu kuma hanyar ba ta da kyau ma sosai. Shi yasa.
Wallahi hanyar Maiduguri. Tun daga lokacin da Alhaji ya kama ni right handed da ka.
Sai ya juya min baya, ya daina ɗaukan duk wata ɗawainiyata. Idan na kai mishi kukana, sai ya ce min na tafi wurin kan. Daga ƙarshe ma ya kore ni, ya ce na bar masa hotel ɗinsa. Duk duniya komai ya min zafi, rasa inda zan sa kaina. Daga ƙarshe sai na koma wurin ƙawata Memsi, inda suke zaune a hotel. Suke haɗa kuɗi kullum 1000. Ni ma sai na shiga layinsu. Tun daga wannan ranar sai na fara zaman kaina. Ku ne ƙawayena. Ku ya kamata ku bani duk wani shawara. Babu ta hanyar da ban bi don in ba shi haƙuri ba. Amma ya nuna min bai ma san abin da nake nufi ba.
Matsalar ki kenan ke kuma. Na ce kullum akan abu guda.
Alhaji na shi ne sanadiyyar zuwa na wurin nan. Shi ya ɗauko ni kacokaltin daga gida ya kawo ni ya ajiye ni a wurin nan. Duk wani hidima tawa shi yake yi. Ta ina zan samu wanda zai maye min gurbin shi?
Kawai ki haƙuri ki fita daga harkan shi kawai. Ki ai baki sani ba, ai shi wannan barikin ba komai take ba. Kin ga bariki a lallan gero ce, idan baki wasa ban baki iya tafiyar da ita ba sai ta kwaɓe miki. Dan saboda haka ki yi haƙuri ki rungumi sori, sai ki fara tunanin sake sabuwar rayuwa da wasu. Ga sugar daddies, they are all over the town. Kwantar da hankalinki kawai.
Ta yaya zan fara sabuwar rayuwa? Ta ina zan samu wanda zai maye gurbin Alhaji ya tafi? Ya ɗauki duk wata ɗawainiya na.
Ki buɗe sabuwar ƙofa. Da akwai mabukata da yawa a hotel ɗin. Kuma rana ba za ta fito ta faɗi ba ki samu kwastoma ba.
Haƙuri kawai zaki. Ki daina tunani. Bara ki rage tunani, in baki sani ba yau ki sani. Bariki ta ƙunshi haka. Don haka, please just be yourself.
Bariki ba ta da aboki ko masoyi na dindindin. Bariki ba ta da gabas. Duk inda ka ga dama alƙibla ce. Zaman kanki kike ba zaman aure ba. To menene din ya rabu da ke zaki damu? Da akwai mazaje da yawa da za su neme ki.
To ai kin baki sani ba yau ki sani, ke kika ɗauki bariki komai. Ai yanda kika ga bariki ka kanta ga baki ɗaya tana nan kamar motar kwali ce, in baki wasa ba kin hau sai ki bari. Dan saboda haka ki san irin takun da zaki a cikin bariki. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Ga sugar daddies around. Saboda Allah, why you dey fuck up?
Tabbas bariki ba ta yi ba. Wallahi bariki ba ta yi ba.
Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki.
Ba wacce zan fake.
Bariki ba ta yi ba.
Harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Kowa shiga damuwa, Allah ne magani. In ka yi rashin uwa, kar da kai ta.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana. Mary kenan. Na daga ciki nake na duba kuma ban ku ba. Hajji ta ce ku zo nan waje cin abinci.
Ya Alhaj, ya Alhaj na musan da zuwa.
Taɓa ka lashe maganin ƙananan, ba ka gani a hana ka. Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi. Tafiya ne jiya na dawo da daddare na ce gwaran zo da wuri kan yin laifi. Wannan fa
Wallahi wata ƙaurin mace.
alama ɓaci.
Ko ɗaya. Daduranta ne ya rabu da ita shine ta shiga damuwa.
Dajiro. Dajiro ba? Ke dan kin rabu da dajiro zaki zo ki damu kanki. Kamata yanzu ki fara murna kin rabu da karfan kafa. Zaki fara sabuwar rayuwa. Ke ki gode Allah ma kin rabu da jarfa.
Taɓa ka lashe baka da
Ci ba za ka biya mana ba?
Nawa ne kuɗin abincin?
3000.
Kawai? Mary, Mary.
Alhaji, Alhaji,
Mary. Mary baki da dama.
Alhaji,
Yeah,
Alhaji, Alhaji.
Kuwa shiga damuwa, Allah ne magani.
Kin ga yadda ake tatsar mazan bariki ko? Babu kunya babu tsoron Allah. Ka tambaye su kana kwari da ido su kuma su ɗauka su baka, ba sai kin ɗaura su akan matashi ba. Kin san mene? Ni tashi ma mu tafi, ina jin zafi. Ban je in watsa ruwa.
Kuwa shiga damuwa, Allah ne magani. Harshen wuta, harshen wuta.
Salamu alaikum.
A'a kan. Kana nan kana ta rolewa.
Idan ina cikin damuwa ko tashin hankali, ita kaɗai take kwantar min da hankali. In samu nutsuwa.
Damuwa kuma? Ban gane damuwa ba, me ke damunka?
Bakanikan ne sun sa ni a gaba, suna ce min maganar kuɗin gyaran mota. Sun dame ni yanzu ma ƙarya ne musu a waya na ce zan je bankin cire kuɗin sun kawo musu. Dan Allah ki bar kuɗin na je a kai musu a karɓo motar nan kowa ma ya huta.
So nawa zan gaya maka bani da kuɗi? Ka yi min maganar gyaran mota, na ce maka bani da kuɗi, bani da kuɗi, bani da kuɗi, ya kake so in yi? Haba.
To ni yanzu yake son yi su. Kin san baki da kuɗi kika ce in je ka gyaran mota?
Nawa ne kuɗin?
18,000.
Kut! Ashe kuɗin da yawa.
Kaga, ni fa motar nan ko dama ba ni nake ɗawainiya da ita ba. Alhaji yake min wannan ɗawainiya. Ni yanzu kuɗin ma sun fi min amfani fiye da mota. Kawai ka jingina musu da motar ka kawo min.
Kamar ya ki ce ya san yadda zai yi da ita.
Ƙwarai kuwa.
Me yake nufi? Dan je san yadda zan yi da mota.
Ya kake tambaya na me nake nufi? Abin da na riga na faɗa maka kuma so kake in ƙara mota. Na ce maka ka je ka kai musu mota. Idan ka kai musu motan ka saida musu, ni kuɗin motan ma ta fiye min amfani akan mota. Kawai abin da za ka yi kenan.
Okay? Okay. Shikenan. Ba wani abu. Kin cin je san yadda zan yi da mota ko? Zan je san yadda zan yi da
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta.
In kin ga dama ki tashi ki je ki ɗibi naki.
Umsi, what's wrong with you? Me ke damun ki? Kin tashi a razana, kin je bayan gida, kin da kin shiga bargo, lafiyan ki kuwa?
Latin jiya nake jin cikina bana jin daɗi. To ina ga shi ne yanzu zazzaɓin yake so ya rufe ni.
Shine baki sha magani ba?
Kai ki damu, ba sai na sha magani ba. Ina ga nan da minti kaɗan in na samu na ɗan yi bacci zai sake ni.
Wallahi you are stupid. Baki sa kan cewa rayuwanki is so precious to you ba? Za ki kwanta ba ki sha magani ba? Ana cuta ba shan magani ne?
Dan Allah ki ƙyale ni. Na ce miki ba zan sha maganin nan ba, dole ne?
Ba Allah. Da juna biyu. Ba kya ganin abubuwan da ke faruwa da ita ne?
Babu abin da ba zai faru ba.
Kowa ma ya sani ko don haka ne da alhajin da ya gano abin da ke tattare da ita shine ya gaba ya rabu da ita. To Allah ya sa da ka ta tona mana asiri.
Amma dai wallahi ya cuce ta.
Can ta matse musu. Ke mu bar wannan magana yanda muka yi a nan, mu binne ta a nan, mu rufe ta a nan. Kar a ji mutuwan sarki a bakinmu.
A'a, rufa min asiri ni asuwa, ai ni ba a ji mutuwan sarki a bakina ba. Yadda muka yi maganan a nan na riga na binne na rufe.
Shi yasa nake son ki.
Allah. Haba. Kan wanda na ganta ta sauya, gaba ɗaya komai nata sai a slow. In cikin nan ya tabbata yarinyar nan za mu mata shekar masara tunda bata iya barikanci ba, ta je ta bari wani ya mata ciki.
A'a, ni dai rufa min asiri. Idan kika je sai ki je ki ci a bakina kika ji?
Ha, to tsoronta nake ji? Bari in je ɗakin can za kuma ki dole ne in sa zancen nan in ji.
A'a, ni dai babu ruwana, ki shiru ki kama bakin ki ki yi gum. Idan ta yi wari mu waje.
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Muhimma, kina ta kira na a waya in zo in zo ina gida.
Dama abin da ya sa na kira ka, saboda akwai wata magana mai mahimmanci da nake son mu yi da kai.
Na saurare ki.
Yau kusan wata na 2 kenan ban ga abin da na saba gani a tattare da ni ba. Shi ne nake son na tambaye kaina ko meye dalili.
To menene kuma na tsoro?
Kai ne silar faruwan duk abin da ya faru, da wanda nake tsammani da wanda ba na tsammani. Sam, me yasa kake ƙoƙarin janye kanka daga gare ni, kake ƙoƙarin juya min baya?
To ni me ya alaƙar wannan maganar da ni za ki mana ke na gaya ma haka?
Ka sauya min.
Ka daina ziyarta ta akai-akai kamar yadda ka saba. Sannan yanzu ina maka maganar ɓatan wata, kana nuna min baka san me nake nufi ba.
Dala me yake nufi da wannan juya miki baya? Me alaƙa ta da wani batan mutunci? Macen da take bariki ba zaman dadiro muke ba, ki ce ni kaɗai ke kulawa. Ne ba zai yi.
Duk duniyar nan babu wanda nake kula.
Zan baki munafuka algunguma. Bari in gaya miki, ki je ki nemi wanda ya miki ciki tun dare bai miki ba.
Inna lillahi,
Ba ni da ke a cikin wannan al'amarin.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni ba ki. Ba zan ƙara kula ki ba. Kuma duk inda ki gani kika nuna kin san da abin da ya ki ci.
Kar ka bar da irin alherin da na yi maka a baya. Kan na siya maka mota, na baka kuɗaɗe masu yawa. Yanzu a ce sakayyar da za ka yi min kenan.
Harshen
Don Allah kan kar ka zama butulu.
Bariki kenan. Na so ki lokacin da kina da shi. Yanzu kuma da na ƙi ki ba ki da shi. Online. Idan kin tashi nema na, ki neme na ciki. In kin ga dama, ki duk yanda za ki da shi ruwan kin ga tafiya.
Wayyo Allah kan na shiga uku na lalace. Wayyo Allah.
Harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta.
Wai ko kin san abin da ya faru da Jimmala?
Kamar ya, wace jimmalar?
Jimmala daidai ta Jos.
Ke dan Allah.
Ni wallahi Jimmala ta bani mamaki. Wai duk wayanta har ta bari wancan ɗan iskan ya ruɗe ta ya barta da abin kunya? Shi ne fa take taɓa ɓoyewa wai kowa ya sani.
Lallai ta yi wauta. Sai ka ce bata san bariki ba? Ya aka yi ta bari har ya mata wayo haka?
Yau ina ta sani. Kawai dai ba ana mana kuri ba ne, ai duk wani kairi da sharri ai yana wajen mu.
Gaskiya kam.
Shi ne na kawo miki goron gayyata, jibi jibi da yamma. Ina fatan za ki tanadi rashin mutunci kwando kwando.
Ai rashin mutunci daman gidanta kika zo. Bari na je gurin mai abincin na, wallahi yunwa nake ci tun da safe ba na ci anything.
Bari in raka.
Zan taɓa daina zubar da hawaye ba. Na tabbata abin da na aikata ne. Allah ya fara kama ni tun a nan.
To da farko dai za mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Yanzu ina so in tambaye ku, shin ya kuke so ni ne?
Duk abin da ka yanke shi za a yi.
Kin tabbata? To ko ita amarya dai tana da abin da ci.
A'a, ni ba ni da abin da zan faɗa, amma ‘yar uwata duk abin da ta faɗa da shi za a yi aiki.
Ni ma ba ni da abin da zan ce. Amma dai a ƙara tuntuɓan amarya, wataƙila ko za a samu ƙarin haske.
To tunda kun miƙo min komai da komai a hannuna, abu na farko dai ina so ku gane cewa duk mutumin da ya ƙara aure wani nauyi ya rataya a wuyan shi, sannan su ma kuma iyalin nashi akwai wani nauyi a wuyansu. Wannan nauyi kuma da ya rataya a wuyana ba zai yiwu in ɗauke shi ni kaɗai ba, sai kun haɗa kai kun taimaka. Akan magana shiga ɗakin kuma, tunda kun riga kun miƙa min wuƙa da nama, kun bani zaɓi. Abin da zan gaya muku shine kamar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, duk mutumin da ya auri bazawara yana fara yin kwana 3 a ɗakinta kafin a fara raba rana. Idan kuma budurwa ce kwana 7 yake yi. Saboda haka yanzu bayan kwana 7 zan riƙa kwana biyu biyu a ɗakin kowace daga cikin ku. Kuna ganin haka ya muku?
A'a, yayi.
Alhamdulillah.
Ashe dai mijinki ya ƙara aure, shine bikin ko gayyata babu?
Wallahi ne ma abin ya zo min ba zata, sai da ya zo gab tukunna na sani.
Ko da kira ma irin wannan bikin ba a faɗa, ɓoye ba ake yi.
Ha, ban gane ba, me a gare shi da zan ji tsoron shi?
Saboda ana tsoron lalacewar shi mana, tunda tsohuwar karuwa ya auro miki. Kin ga irin wannan bikin ne ake boye-boye.
Farida ke, dan Allah bar wannan zancen.
Ya ki magana bar wannan magana Zainab. Mijinki auro miki lalatacciya tsohuwar karuwa ya kawo miki gida, kuma kin zauna kin zuba mata ido kina kallon ta a matsayin matar mijinki? Tana hawa kan dukiyar mijinki ta. Dan Allah karki bani kunya mana.
A kaina za ta zauna? Ba shi ya gani ya ce yana so ba. Ni ina ruwana da ita. A kaina za ta zauna, Farida.
To shikenan. Zauna ki zuba mata ido kice babu ruwanki da ita. Wallahi wata ruwa a gidan nan sai ya gagare ki sha. Me kike ta kama da shi? Ba 'ya'ya ba? To 'ya'yan mata sai ta raba ki da su.
Kamar yaya ban gane ba.
Oh, ki gane ba? To shikenan ki zauna ki ta zuba ido sai an miki tsakiya da babu ruwa za ki gane.
Kin ce kina sauri, bari in je raka ki muje.
To shikenan. A'a, haka ake mana? Kada ki ta gama zuba ruwa ya ci kada ta gama idan ma ta samu dandan shi dan ci sai da gata.
Kin yi baƙi. Kin yi baƙi.
Sannu da zuwa, na gajiya.
Sannu ko? Lafiya lau sannu sai an jima.
To ku ga da zuwa.
Ina da sai ya kenan. Suna ƙara dawo. A za ki yawo gugu kenan. Sosai ma.
Hali ya guziri sai da jimiri za a samu hujja. In an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa nesa. Cikar ya mace rayuwar ta gidan miji ya fi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Mama, a wasu abincin da naki ba magana. Ko a ƙasar Turai sai haka. Akwai daɗi.
Mai da ba ku ji wani abu ba.
Wani abu kamar me?
Ga gishi da magi ya yawa a ciki, sannan ga warin gas a cikin abinci. Wannan shine kike ta fama yaba abinci ya daɗi, abinci ya daɗi.
Abincin nawa ne akwai warin gas a ciki.
Sosai ma kuwa. Dan bai tes.
Rayuwar mace sinadarin ɗa namiji ne na ce walla ke uwar gida. Na damar ki za ta yi zafi.
Amma jiya da aka yi lokacin da bana nan ba ku zama lafiya da Zainab ba ko?
Ba abin da ya faru.
Kin tabbata? Kin san na san halinta ne, kuma idan na ga canji dole in fahimci cewa ko na.
Ba abin da ke
Ina zuwa.
Ba jituwa garuwa da harshen wuta. Babu tsarguwa mai nazarci samun guri ya fi harshen.
Ha, kina zaune a nan kike kaɗai? Ai da kin ga mana mun zo mu taya ki hira ko?
Eh wallahi.
Zainab na kwana.
Da ban kwana ba za ki gani. Wai ke me haɗin kanwa daga rahuni?
Lafiya? Me ya faru ne? Ko ta miki laifi?
Ai laifi ta gama mini laifi.
To wani laifi ta miki? Ai sai ki faɗa ko?
Abin da ta yi kake son ka ci?
Eh.
Gaba idan ka za ka ci.
Yar gida na damar ki za ta yi zafi.
Kin ga kar ki da. Na san halin Zainab haka take.
Akwai saurin hawa, amma kuma nan da nan sai kiga ta saka. Ki je ki ba ta haƙuri, kin ji?
To, zan je.
Ya taka cikin ɗaki na. Me kika so zaki mun? Ba na fita min daga cikin ɗaki.
Anti Zainab, idan wani abu ne miki, ai kira na zaki ki ce min na miki wani abu sai in baki.
Kina tambayar laifin da kika yi min? Ai kin gama nuna laifin da kin aure miji. Dan ka fita daga cikin ɗaki.
Anti Zainab kenan, iya zama ba ni da ke. Ban taɓa tunanin akwai abin da zaki koye min ba. Na yi tunanin wanda kike gaba da ni ko me na miki za ki kira ni ki zaunar da ni ki ce na miki abu kaza, amma ba ki riƙa tada wannan jijiyoyin wuyan ba.
Ai dole ki bani haƙuri tun da kira da kin cuce ni. Banza karo. Ƙarya ne? Ba karuwa ba ce? Ƴan raha ƴar yawon ta zubar? Kin gaba duk mazajen ki a waje za ki zo ki liƙa wa mijina? To sai kin fita kin bar gidan nan. Da bani kura daga ita sai 'ya'yanta. Munafuka, mai dalilin zaki mun? Saboda na kira ki da karuwa shine zaki barewa mutane baki? Take saurari masu zafi wanda suka fi wannan muni matuƙar kina cikin gidan nan.
Inna lillahi. Kan me kike?
Ba komai. Kawai sai da ta ga na yi hawayen ne tukunna ta yafe min da abin da na yi mata.
Allah sarki. Haka zan take. Akwai ta da tausayi. Shikenan, tana kin ba ta haƙuri. So ki riga ni ko?
Za ka taimako sai ka yi riko ka samu yardar Allah. Kar ka gaji ko ana fusatar da kai, taimako ba illa.
Riga. Me kike ya falo? Kada ka shi bani gurin zauna. An zan haɗa ya samu kujera an zauna. Baki ji ba dan iyayenki.
Duk abin da za ki faɗa ki faɗa a kaina, amma kada ya haye kan iyaye.
Oh, kin san darajar iyayenki dama? Kika gudu karuwanci kika baro su? Ai ban san kin san darajar iyayenki ba. Sorry mai iyaye. Baki ji ba dan iyaye. Ina zaki je ina miki magana?
Ki ƙara zagin iyayena, in kika kuma zagin iyayena zan nuna miki cewa ni ce ƙarshen rashin kunya.
A ƙara. An zagi iyayen naki, me zaki? Kika mare ni?
Kuma zagin su wallahi sai na baki mamaki.
Kika mare ni? Kika mare ni?
An mare ki ɗin.
Har wani abu zaki dan na zagi uwarki da ubanki? Kowa ya san ubana ya fi ubanki. Karuwa yar matsiyata, na maimaita na ce karuwa.
Inna lillahi. Ke kam ita. Karuwa. Kalmar da ki buɗe baki kina kiran da kenan da kika sake buɗe baki kika gaya wa matata wannan sunan, ranki zai baci.
Ba sunanta ba ne? Wallahi tallahi sai ta bar gidan nan. Na yi alkawari sai ta bar gidan nan don ba za ta raba ni da kai ba.
Ni kuma zan tabbatar miki da cewa baki sake sa mata ta.
Mu zuba mu gani, za ka gani yanzu nan.
Ki haƙuri. Gaskiya ban ji daɗin wani abin da aikata ba.
Ai wallahi sai na fita bar gidan.
Amma kin bani mamaki sai ban taɓa tunanin za ki iya aikata wa'annan abu da ke aikatawa yanzu ba.
Ai na gaya maka wannan wallahi sai na kashe ta.
To shi kenan, sai ta dafa da baki da hankali.
Tana doubting ne?
Zainab.
Amma ne ki. Abin da ya kamata ma sai an yi.
Ba Zainab. Mene kike ƙoƙarin hana ni zaman lafiya a cikin gidan mijina?
Kin shiga hanya ta ni da mijina, in baki bar gidan nan ba sai na kashe ki.
Ba zan bar cikin gidan nan ba, sai dai ki kashe ni.
Ai wallahi sai na kashe ki.
Mama, shiga
Ina
Zan yi magana.
Karuwar banza karuwar. Duk matan garin nan baka gani ba za ka je ka auren yar iska. Ina nan akan bakana na gaya maka kun ka kuma kun je kamar ƴaƴan kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi. Baba na ka kira?
Eh. Na ce me haka? Magana shi.
Umaima.
Alhaji Gambo.
Me yake a cikin gidan nan? Ba ke ce kishiyar ta?
Baba, ka san wannan?
Kin san shi ne?
Ya mutanen gida. Ya kowa da kowa.
Lafiya alhamdulillah.
Kowa yana lafiya ko? Madalla.
Umaima, na san kin san dalilin da ya sa muka zo ƙofar gidanku. Ba sai na miki dogon bayani ba. Wannan shine alhajin da ya zo makaranta ya ce yana son ki. Kuma muka nemi izinin mahaifinki ya ba mu dama mu zo gurinki. Saboda haka ga Alhaji, ni zan tafi.
To bari Bari dan abin ga.
Allah sun yi alkhairi. Alhaji, ka bashi kawai.
Hawa ma sani.
Ka bashi kawai.
To shikenan. Nagode. Nagode. Ranki daɗe. Ina jinki, me yake cewa?
Cewa na yi gaskiya abin da kake min ya fara isa haka.
Umaima kenan. Wannan ai ba wani abu ba ne. Eh? Ta na riga na ce na gani ina so, me wani matsala a nan wajen?
Ma'ana kashe kuɗin da kake min.
Yawwa.
Ya kamata ka ɗan dakata.
Au. Umaima. Inda ya ɗauka ma wani gagarumin laifi ne. Wannan kashe kuɗi ne ban ɗauke shi komai ba, Umaima. Eh? Wannan ba wani abu ne in wannan ni ban ga wani laifi a cikinsa ba.
Ba laifi kai ba kuma ba daga gurina ba ne. Gida ne suka ce in dakatar da kai.
Umaima. Kwantar da hankalinki. Tun na riga na ce na gani ina so na tsaya na yadda zan yi. Wannan mu ni ba ɗauke shi komai ba. Ne za mu nake so da ke duk mu bar wannan magana. Yanzu kamatuwa ta yi mu koma mu shiga cikin mota mu zauna mu ci gaba da tattaunawa mu, ai ina ganin zai fi.
Ni ba zan shiga motanka ba.
Saboda me?
Kawai bai dace ba ne a ce ina cikin motanka muna hira. Gwara a ce mun hira a ƙofar gidanmu zai fi.
Umaima, ni dai gaskiyar magana in dai abin da ke ke faɗa a kaina gaskiya ne. Kin yarda da ni 100% kuma gaskiya ne abin da ke faɗa. Ba mota ba ko ina ce da ke mu shiga ba za ki mun tambaya a kai ba.
Tana kuma ka bullo?
To, ai da gane ba wani laifi ba ne ko ba haka ba. Ga kura ga ana ta abin nan. Ya kamata mu je mota ai. Yawwa, yawwa Umaima.
Jibi fa, jibi fa. Wannan bawan Allah baya gajiya. Jiya jiya ya kawo kayan sannu da shan ruwa. Yau kuma ya cika mana gida haka da kayan sallah. Kai. Lalle wannan Alhaji Audugar Rimi ne. Fasu kowa ya samu. Allah ya sanya alkhairi. Ni dai na yi dacen siriki.
Ai ni Umma, mutumin nan idan yana wani abu da kuɗi sai in ga kaman bai san darajar kuɗi ba ne yake yi.
So ne ai kowa da yanda yake nuna bajintarsa. Ni yanzu Ummi ranar biki in ta ya zami da akwatuna? Ai sai dai mu kai su gidan wani hanshakin mai kuɗin ai gadi. To wallahi ba dai gidan nan ba, ina za mu saka su? Eh? Kanti ai gidanmu zai zama katon su to. Allah ya sai.
Hali ya guziri sai da jimiri za A samu hujja in an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa nesa. Cikar ya mace rayuwar ta gidan miji ya fi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Umaima, wai kin san me kuwa?
A'a Alhaji, sai ka faɗa.
Wato ni gani na yi kin ƙara wani kyau, kin yi haske da kika san baki ba.
Alhaji kenan. Me yasa kake tunanin haka? Me yasa kake tunanin kaman ba ni ba ne?
Ba komai. Umaima, akwai abin da ke so in gaya miki. Wato jiya muka yi waya da abokina. To sai yake gaya min, yake ce da ni takardaki ta tafiya karatu Madina ta fito, in je in karɓa.
Kai Alhaji, amma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai wallahi na ji daɗi.
To amma kafin nan ina ganin idan mun gama cin abincin nan za ki bi ni gidana inda nake saukar baki.
Haba Alhaji, me zan je in yi a gidan saukan bakinka? A'a, ni ba za ni ba gaskiya.
Maima, ina matuƙar son ki da kyau yadda ya kamata. Kuma bai kamata ki hana ni abin da nake nema ba. Idan muka je gidan saukar bakin nawa zan miki cikakken bayani.
Haba Alhaji, dama ba son tsakani da Allah kake mun ba. Dama wani abu kake hangowa daga jikina wanda yake burge ka. To bar ka ji in gaya maka. Duk abin da kake tunanin zaka samu daga gare ni ba za ka samu ba. Kuma wallahi wallahi ni ba 'yar iska ba ce.
Ba jituwa garuwa da harshen wuta. Babu tsarguwa mai nazarci samun gwani ya fi. Harshen wuta, harshen wuta.
Ai bari gaya miki. Tunda ba za ki amince da bukatata ba. Kwandala, kwandala na daina kashe miki. Kin ji abin da nace? Saboda ki tashi ki tafi can, ba ruwana ne, ki jan duk abin da ki je ki kawai, ba ruwana.
Haba Alhaji, Alhaji ka taimake ni. Mahaifina fa yana asibiti kuma ko zuwa duba shi ban yi ba.
Wato ba dai ki fita ba kenan. Ko? To tunda ba za ki fita ba, ni ba zan sa fita da ke yanzu nan.
Na amince.
Eh?
Na amince matuƙar za ka bani kuɗi. Da zan je in duba babana a asibiti.
Umaima kenan. Ai tunda kin amince, ni ku zan baki kuɗi.
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe. Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Yawwa.
Yawwa, ina gajiya. Lafiya lau. Madalla. Yaya ai ka gane ni ko?
Na gane.
A yanzu kama da kawai normal. Yadda aka dan saba. An gane na.
Yawwa, wannan na can baya.
To shi ke. Dama ba sai suke kuma ba. To shi ke.
50,000.
Yawwa. Umaima. To kin ga wannan ɗakin da kike gani? To nan da kike gani shi ne ɗakin da na kama miki. Yanzu wannan ɗakin na kama miki shi ne, a nan za ki ci gaba da rayuwarki har illa masha Allah. Kin fahimta? Sai ki cikinki. Amma Umaima, abin da nake so, ni dai ba na so ki kula kowa har sai na baki dama. Kin gane? Yawwa. To kin ji.
Haba Alhaji. Sai ka ce baka yarda da ni ba. Ni wa ma ya ishe ni kallo balantana na kula shi.
A'a Umaima. Ai yana da kyau in tuna miki saboda kin san halin mantuwa. Kin ga idan kika aikata haka, ni kuma kin ga ba zan daura laifin akan kuskure ba.
Gaskiya ne. To insha Allah zan kiyaye.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa. To kin ga dai yadda guri yake. Me za ka kawo miki yanzu? To, baby ni na shirya zan fita.
Ka shirya?
Na ga na kusan abin nan ba.
Ka ajiye min saƙon?
Eh, al'amari mana na sa miki a cikin jaka. Abin da nake so, ni dai ina so in miki ƙara miki tuni. Ni dai ina so dan Allah ki riƙe alƙawari. Kin gani nan? Ba na so na tsani kowaye wanda zai raɓe ki. Gaskiya ba na so, ba na ƙauna. Sai ki kiyaye.
Haba Alhaji. Ni fa ba zan taɓa cin amananka ba. Ni ba ma zan fara ba.
Yawwa, yawwa. To shikenan. Ni zan fita.
To, a dawo lafiya.
A yau ba ko kuma yar rakiya ma dan raka ni mana.
Alhaji ka san na gaji. Wallahi duk jikina wani iri yake yi.
Ni ko na san haka. To babu damuwa. Ki dan buga musu waya su kawo miki abin da kike so. Yawwa. Sai na dawo.
Hello ka. Kana ina? Ok, to bari in yi wanka sai yanzu in ɗauko ka. Ta. Kun ga ku bani ki.
Okay. Nan ba masu adalcin nan ba.
Me ka gani?
Amma ba ta cika mara mutunci. Anya ba dan iska ta ɗauko ba, dubu da shiga da ta yi ba.
Ko kuma me za ta yi mu dai mai ruwan mu?
Da kin sa Allah ya riga ya sani ba na gani na ƙyale. Sai na gaya masa. Kar ki manta shekaran jiya fa zai tafi har kuɗi ya ɗauka ya ba mu. Kuma a ce in na gani ba zan faɗa mishi ba.
Ni dai ba ruwana.
Ni dai sai na gaya mishi. Na gaji aiki. Eh, kamar Hajiya muka gani ne Sun zo tare da wani. Eh, eh, anan. To shi kenan. To ranka ya daɗe.
Shi ne sai da ka faɗa masa?
Na faɗa masa mana. Wannan gaskiya ke. Daga nan zuwa Maiduguri akwai nisa. Ya kamata mu. Kuma hanyar ba ta da kyau ma sosai. Shi yasa.
Wallahi haƙuri na ne ya gaza, ka san yadda nake, shi yasa har na nemi wani.
Wannan kuma ya rage naki. Wannan kuma ya rage naki. Sai ki je can ke ku karasa da ke da shi tukunna, shi ya ci gaba ɗaukar nauyin naki tunda abin naki ya zama haka ne.
Alhaji, ka ne sanin shiga ta wannan harka.
To.
Idan ka tafi ka bani ba kai ma adalci ba. Dan Allah da Annabi ka yafe mu.
To bari in gaya miki. Ni ba na komai akan duk abin da na bari. Duk abin da na bashi na bashi kenan. Sai ki je can ku je ku karata. Na janye hannu daga kanki. Ba ni baki. Sai ki je ki karata kuma da ke da shi. Sha sha sha.
Alhaji, na shiga uku.
Sai da jimiri za a samu hujja, in an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja.
Wayyo.
A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa.
Wannan shine alhajin da nake baka labari ya ruguza tarihin rayuwata. Ya ɓata min tarbiyya na. Ya buɗe min ido da kuɗi. Ya lalata ni a lokacin da.
Ko a mafarki aka gaya min cewa za ka aikata ka, Abba, ba zan yadda ba. Saboda irin kimarka da yadda mutane suke kallon ka a cikin al'umma. Abu bai daɗi ba.
Dan Allah. Dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ban san da wani irin ido zan ɗaga in kalle ki ba. Wallahi sharrin zuciya ne.
Zainab kenan. Ai wannan haƙurin da kika bani haƙurin dole ne. Saboda kin tabbatar da ubanki shi ya lalata ni. Kuma kina tunanin cewa tunda ya lalata ni sunansa ya ɓaci, ke ma sunanki ya ɓaci. Shine bari ki bani haƙuri. Shikenan. Ba zan saka miki da abin da kika yi min ba. Allah ma muna yi masa laifi kuma mu roƙi gafara ya yafe mana. Dan haka na yafe miki Zainab, mahaifin naki shi ma na yafe mishi.
Alhamdulillah.
Tun da kin yafe mata, abin da nake so in gaya miki shine wannan maganar ya kamata mu haƙa rami mu binne ta, ta zauna a tsakanin imo. Idan muka fita da wannan magana, gaba ɗayan mu wato magana za ta zama kamar tano haka a gari. Na farko ke za a ce mahaifinki ya kaza, Abba kai za a ce ka yi kaza, ni za a ce sarki na ne kaza, ke kuma za a ce ke ma ga abin da kika yi a rayuwarki kafin ki aure. Saboda haka dan Allah tunda kin yi alƙawari kin yafe, kar magana nan ta ƙara tashi. Mu miƙa godiyar mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa har abin nan ya kawo ƙarshe, sannan kuma mu kiyaye gaba.
Gida nadamar ki za ta yi zafi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Kowa shiga damuwa Allah ne magani. In ka yi rashin uwa kar da kai ta gunaguni. Rabbi zai maka garkuwa kana yi maka lamani. Kai mai ɓatanci kuwa wata ran sai ka gani, sai ka gani. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Kowa shiga damuwa Allah ne magani. In ka yi rashin uwa kar da kai ta gunaguni. Rabbi zai maka garkuwa kana yi maka lamani. Kai mai ɓatanci kuwa wata ran sai ka gani, sai ka gani. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Ba jituwa garuwa da harshen wuta, babu tsarguwa mai nazarci samun gwani ya fi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Hali ya guziri sai da jimiri za a samu hujja. In an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri zuciya.